Da Isra'ila ta kashe a Gaza sun kai kimanin mutane 64,656, in ji ma'aikatar lafiya ta Gaza. Araghchi na Iran ya gana da shugaban Masar kan dangantakar ƙasashen da batutuwan yanki da ke faruwa a Gaza. Qatar ta hana maza shiga ƙasar ta ba tare da iyali ba, inda za ku ji babban layin wutar lantarki a Najeriya ya sake lalacewa. Djed Spence ya zama musulmi na farko a tarihi da ya taka wa tawagar Ingila leda. Za a fara siyar da tikitin kallon gasar kofin duniya daga ranar Laraba. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Sunana Mudassir Sani da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube ko kuma shafinmu na X ko kuma kusa www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ma'aikatar lafiya ta Falastinu, wadda ke wakiltar har cikin yankin Gaza, ta ce hare-haren da sojojin mamaya na Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 41 a zirin Gaza a cikin awanni 24 da suka gabata. Rahotanni sun nuna cewar adadin mutanen da Isra'ila ta kashe a yanzu tun daga watan Oktoba ta shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2025 da muke ciki a yanzu akalla ya kai adadin mutane 64,656, a cewar majiyar. Ta ce akwai mutane da dama a ƙarƙashin baraguzai bayan harin baya-bayan nan, kuma ma'aikatar agaji sun kasa kaiwa a gare su. Daga ɓangaren Iran ko za ku ji cewa Araghchi ya gana da shugaban Masar kan dangantaka da batutuwan kuma yanki. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara a birnin Alkahira tare da tawagar diflomasiyya, inda ya gana da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi. A yayin ganawar ya gabatar da rahoto kan yadda ake tafiyar da hulɗar tsakanin Iran da kuma Masar a mataki na ƙasa da ƙasa da na ƙasashe guda biyu. Ya ce akwai buƙatar ƙara haɗin gwiwa, musamman a fannonin tattalin arziki, kasuwanci, yawon buɗe ido da kuma tabbatar da tsaro a yankin. Araghchi ya kuma bayyana godiya ga Masar bisa gudunmuwar da ta bayar a batun shirin nukiliyar Iran. Ya ce Masar ta taimaka wajen shirya taron Iran da hukumar IAEA, wanda ya samar da sabon tsarin aikin bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. A cewarsa, wannan mataki ya nuna amincewa da juna da fahimtar juna tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma za a iya amfani da shi a matsayin ginshiƙi wajen ƙarfafa dangantaka. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya nuna jin daɗinsa da yadda dangantakar ƙasashen biyu ke tafiya a hanya mai kyau. Ya jaddada cewa tattaunawa da haɗin kai mai ɗorewa tsakanin Iran da Masar zai taimaka wajen kare muradun ƙasashen biyu da kuma na yankin gaba ɗaya. Bangarori biyu sun tattauna kan halin da ake ciki a yankin, musamman rikicin Gaza, laifukan Isra'ila a kan Falastinawa da kuma hare-haren da ta kai a yankin, ciki kuma har da wanda ya faru a ƙasar Qatar. Sun jaddada buƙatar ƙarfafa haɗin gwiwa ƙasashen yankin domin kawo ƙarshen yunƙurin yaƙi da Isra'ila ke yi tare da tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Daga ɓangaren ƙasar Ethiopia ko za ku ji cewa Ethiopia ta ƙaddamar da dam wutar lantarki mafi girma a Afirka, wato GERD, a kogin Nilu. An soma gina matatar ruwan cewa a shekarar ta 2011, sai dai wannan aiki ya jawo tayar da jijiyoyin wuya tsakanin Ethiopia da makotanta Masar da kuma Sudan game da yiwuwar rage ƙarfin ruwa a kogin Nilu. Ita kuwa gwamnatin ƙasar Qatar ta samar da sabon tsarin dokokin biza sakamakon yawaitar batutuwan zama sama da ƙa'ida da karya dokokin shige da fice. A wani saƙo da hukumar tafiye-tafiye ta Traveling Tank ta fitar wa kwastomominta, gwamnatin ƙasar ta bakin ministan harkokin cikin gida ta ce sabbin dokokin za su fara aiki nan take. An kafa sabon tsari ne ta yadda za a iya aiki akan masu bizar yawon buɗe ido da na masu zama domin wasu harkokinsu. Sannan zai shafi waɗanda ake samar musu biza bayan sun mika buƙatar hakan kafin gabatar da sabbin dokokin. Sannan a ƙarƙashin dokokin akwai haramtawa 'yan Najeriya biza matuƙar za su shiga ƙasar ba tare da iyalansu ba. Haka kuma takunkumin yana nufin mata masu mazaje ne kaɗai suke da damar neman biza a ƙasar. Bugu da ƙari, dokokin sun bayyana cewa wajibi ne masu neman biza su nemi masauki a otal ɗin five star kafin a fara aiki akan bizojinsu. Kazalika gwamnatin ta ce ta ɗauki matakan ne domin nufin kakkaɓe matsalolin saɓawa dokokin shige da fice a ƙasar da tabbatar da bin ƙa'idoji tafiye-tafiye a mataki na ƙasa da ƙasa. Idan muka gangaro ƙasa Najeriya, za mu ji cewa yawan wutar lantarkin da Najeriya ke samarwa ya faɗo daga Megawatt 2,917.83 zuwa megawatt 1,500 a tsakanin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na safiyar yau Laraba. Jim kaɗan bayan lalacewar, mai kula da wutar lantarki ta ƙasar ya yi jawabi a shafinsa na X inda yake cewa suna ta ƙoƙari a kan lamarin domin ƙoƙarin shawo kan matsalar da kuma ci gaba da aiki nan take. Inda yake jaddada bayanansa yana nuna cewar kusan dukkanin tashoshin samar da wutar lantarki sun tsaya cap ba tare da wani gudanar da aiki ba. Da yake tabbatar da al'amarin, kamfanin samar da wutar lantarki na babban birnin tarayya wato Abuja, wanda ake ce masa Disco, ya tabbatarwa da abokanan hulɗarsa cewa yana ƙoƙarin ganin yadda ya shawo kan kuma matsalar. Ta mai sauraro, bari mu leƙa sashen wasanni inda za mu ji ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Tottenham Djed Spence ya zama ɗan wasa na farko musulmi da ya taka wa tawagar Ingila leda. DJ, wanda iyayensa 'yan asalin Jamaica ne, ya buga wa Ingila wasan neman tikitin zuwa gasar kofin duniya, inda Ingila ta doke Sabiya da ci 5-1 a ranar Talata. Na yi matuƙar mamaki saboda ni ban ma san cewa ni ne musulmi na farko da ya kai wannan mataki ba. Saboda haka wannan abin farin ciki ne, in ji ɗan ƙwallon mai shekaru 25 a duniya. Ɗan wasan Niger Daniel Sosa ya zira ƙwallo a ragar Tanzania a minti 58 da fara wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2024, kuma duka da cewa an baiwa wani ɗan wasan Niger jan kati, Tanzania bata iya ramawa ba. Nasarar da Niger ta yi kan Tanzania ta sa Niger ta koma ta uku a rukunin E inda take da maki 9. Morocco ce take da maki 21, yayin da Tanzania ke biye da ita a baya da maki 10. Daga ranar Laraba mai zuwa za a fara sayar da tikitin kallon gasar kofin duniya. Ƙasa da shekara ɗaya da za a yi bikin buɗe wasannin a birnin Mexico, ana sa ran kuɗin tikitin zai kama daga matsakaicin kuɗi dalar Amurka 60 zuwa ƙarshen wasan. Za a fara gasar cin kofin duniya daga 11 ga watan Yuni zuwa 19 ga watan Yuli na baɗi. Kimanin 'yan ƙwallo miliyan 6.500 ke sa ran za su halarci gasar cin kofin duniya da tawaga 48, inda za a kece raini a wasa 104 za a buga tsakanin Mexico da Canada da kuma Amurka. Ranar 5 ga watan Disamba za a fitar da jadawalin gasar cin kofin duniya a Kennedy Center. Duka-duka mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 11:30 inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Kada ku sha'afa, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, X ko kuma shafinmu na Instagram ko kuma ku sa www.nurulhaqnews.com. Godiya ta musamman ga editanmu na wannan rana Ibrahim Hamisu da tallafin Sa'idu Siraji Ajingi. Nuruddin Kwankwaso da ya sada ni da ku, ni Mudassir Sani nake cewa mu kwana lafiya.